Sunana Bashir Muhammad Aminu, ɗalibi a jami'a da take Nijar ta Maryam Abacha American University da Turanci. Ni ɗalibi ne na Medical Laboratory Scientist a Nijar. Eh, ka san a rayuwa kowa abin da yake buƙata ya cimma burinsa a rayuwa, ko due to mutum ya samu sauƙi a duk wasu al'amura na rayuwarsa. Maryam Abacha makaranta ce wacce idan Allah ya taimaki mutum, inda ya cika sharuɗan sana a ɗauke shi a matsayin ɗalibi, zai sami wannan shaida ta da zai je makaranta ya karatun, ba irin wasu jami'o'i a nan namu na Najeriya ba, wanda ni victim ne ya faru a kaina. Akwai makaranta da ba zan faɗi sunanta ba. Ni ɗalibi ne, na sami maki 216, wanda makaranta tana buƙatar 200 ne. Ɗalibin da ya na farko ya samu 290, da ni da shi duk ba mu sami admission ba. Sai da ƙarshe muka ga ana ba mutanen da suke 100 da wani abu, 100 da wani abu. Wanda ita kuma waccan makarantar Maryam Abacha American University, in dai Allah ya taimake ka cika wannan sharaɗin na shiga makarantar, wannan bawan Allah mai makarantar shine babanka, shine babarka, shine ƙafarka, duk wani abu dai naka shine. Wanda Allah da in dai ka ciki wannan form ɗin makarantar, Allah da zaka samu admission. Eh, kamar rayuwar a Niger da ta Najeriya, da yake in ka kula ba su da nisa sosai, za ka ga kamar dai za ka iya cewa a Najeriya kake, sai dai ɗan bambanci na akwai tsadar rayuwa a can, ba kamar yadda ka saba da al'amuran ka na nan Najeriya ba.
To ko za ka bayyana mana?
Eh, gaskiya akwai. Dan idan za ka samu malaman ka ƙwararru ne, sun san abin da suke, za su zo ma akan kari su ma da abin da kake buƙata. Akwai a kyakkyawar alaƙa tsakanin ɗalibai da malamai. Haka akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin shi mai makarantar da ɗaliban da kuma malaman. Idan baka sani ba, idan mai makarantar ya zo cewa zaka shi ma ɗalibi ne, saboda yadda yake alaƙa da ɗalibansa da malamansa, wani lokacin baka iya, sai dai ka tambaya waye wancan. Sannan da yake mutum ne mai kyakkyawar zuciya, za ka ga mutane suna ta binsa, sai ka ga mutane suna binsa sannan za ka iya ganewa ma wane ne shi. Gaskiya yanayin makarantar yadda suka tsara ta da kuma malaman, koyarwar malaman da halayyar malaman da halayyar shi mai makarantar shine fi ƙayatar da ni gaskiya. Ranar da na sami admission na shiga wannan Maryam Abacha American University, kuma da ranar da na kammala karatuna. Shine a ƙara su ƙara ɗiban wasu malamai ƙwararru su kuma sa su domin su ci gaba da koyarwa a makaranta. Na farko ina kira ga a ƙara wa ɗalibai gine-ginen ɗakunan su da yake suna da ƙarancin ɗakunan kwana. Sannan na biyu, babu abin da zan iya ce masa sai Allah ya ji ƙan iyayensa, Allah ya sa ya gama duniya lafiya, Allah ya raba shi da sharrin duniya da lahira, Allah ya raba shi da sharrin rayuwa. Ya kawo wa Arewa ci gaba, ya kawo wa Najeriya ci gaba, ya kawo wa duniya gaba ɗayanta ci gaba. Wannan shine. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa gama lafiya. Na riga na gama. Kawai dai ina mai fatan alkhairi, kuma ya Allah ya sa ina fata na zama malami daga cikin malaman wannan jami'a, ni ma na ba wa ƙasata da kuma duniya gudunmawa baki ɗaya.